ويا أيها الناس اتقوا الله تعالى وأنيبوا إليه واشكروه لعلكم تفلحون.
A cikin huɗubar mu ta wannan mako, babban limamin masallacin Juma'a na tunawa da Sheikh Al-Usaimin da ke Bypass Gusau, Malam Kabiru Umar Maru, ya taya jama'ar musulmi murnar sake zagayowar watan Sha'aban, ya kuma yi kira gare su da su yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar yawaita ayyukan ibada kamar su azumi da sallah da dai sauran ibadodi a cikin wannan wata. Ya kuma ce Sha'aban ɗaya ne daga cikin watanni huɗu a cikin kalandar musulunci da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi madaraja, wanda a cikinsa ne ake ɗaukar ayyukan bayi zuwa ga Ubangijinsu. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yawaita azumi a cikin wannan wata domin a ɗauki ayyukansa yana azumi.
To shi azumin Sha'abana yana baka istidadi, readiness, ka samu kafin Ramadan ya zo, azumin da ka kai zai sa ka saba. Wanda yake in Ramadan ya zo bai zama maka nauyi.
Sheikh Kabiru Maru, wanda ya karanta ayoyin Alkur'ani mai girma da ma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dama, ya ce Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce a cikin watan Sha'aban ne take ramka azumin da ta rasa a cikin watan Ramadan, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi yawan azumin nafila a cikinsa. Sai ya tunatar da musulmi cewa sake shaidar watan Sha'aban na shekara mai zuwa wata dama ce da ba kowane mutum zai iya samun ta ba. Saboda haka ya shawarce su da su yi kyakkyawan amfani da lokacin da suka samu.
Daga duk wani lokaci na dama ya same ka, ɗan uwa musulmi, to ka ci gajiyar, ka ɗauka iyakar dama kenan. In kuma wata ta zo sai ka yi wani, kakka yi taswifi. Wani dama ce ga irin waɗanda lokuta masu albarka daga zuwa lokaci-lokaci ga shekara. Mu yi ƙoƙari mu yi wannan azumi da sauran ibadodi.
Ustaz Kabiru Maru ya kuma yi addu'ar fatar Allah subhanahu wa ta'ala ya dawo da zaman lafiya a jihar Zamfara da ma Najeriya baki ɗaya.
Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim.
Muhammad Muhammad Dan Sa'idu,